Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu tattauna akan wasu manya-manya kuma muhimman rahotanni kamar haka. Rahoto na farko da za mu tattauna akai shine a wata baiwar Allah daga cikin 'yan fina-finan Hausa wacce ta fito ta zazzagi mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa tare da faɗin kalamai masu muni waɗanda muninsu ne ya sa ma nake da in saka muku bidiyon. Balma a shirye-shiryen da ne ban yadda na ambace ta ba, domin kalaman da ta yi amfani da su kalamai ne na batsa, bai cancanci wanda ya waɗannan kalaman a ɗauko bidiyon sa a saka ba. To daga bisani mun dai gani a jiya cewa ya yi kyautar, kamar da muka muku a shekaran jiya, ya yi kyautar kuɗaɗe naira miliyan 3, naira miliyan 2 ga ita watan tsohuwa ta je ta jari, naira miliyan 1 kuma zuwa ga ita wannan mata da ta zage shi, yake cewa ya fahimci ita ma tana buƙatar taimako ne, ma'ana dai talauci ne yasa ta yi irin waɗannan kalamai. To a yau mun ci karo da wani bidiyo inda aka ganta tare da wannan mawaki tana masa godiya tare da jinjina masa bisa gagarumar kyautar da ya mata na wannan kuɗi. Babban abin da ya ja hankali na a cikin batun shine kalmar da ta faɗa na cewa kebura ne suka sa ta wannan maganar, ma'ana kebur. Me take nufi da kebur? Tana nufin zafin talauci. Wato talauci shine yasa ta waɗannan kalamai. Ba shakka wannan na kuɗaɗen akwai faɗakarwa mai girma a ciki. Rahoto na biyu da za mu tattauna akai shine yanda aka samu wasu lauyoyi har guda bakwai waɗanda za su tsaya tare da lauyan da aka bawa makashin Halifa domin su bawa shi makashin Halifa ɗin kariya. Rahoto na uku da za mu tattauna akai shine jawabin hukumar 'yan sanda game da kama jami'inta Abba Kyari. Duka waɗannan su ne muhimman rahotannin da za mu tattauna tare da ku a yanzu insha Allahu ta'ala. To yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da rahoto na farko inda za mu sanya muku bidiyon ita wannan budurwa yayin da take tare da shi wannan mawaki take ba sa haƙuri tare da yi masa godiya.
Ga sarkin waƙa Naziru. Na gode, Allah isaka da alkhairi, ya bani naira miliyan 1. Dama harka ce ta kebura, kuma babu wanda bai san ta ba.
Me ake kira haka?
Kebura? Ta inji.
In dai ban sani Me kebura?
Na natsu wallahi. Wallahi Allah.
Rashin kuɗi kenan.
Wallahi na riga na
Na faɗa na ce wallahi ba abin da yake lafiya ki kalau.
Na riga na Ga ni ga sarki, sarkin waƙa.
Kawai ki ce dai ya yi haƙuri, komai ya wuce.
Komai ya wuce. Ka yi haƙuri sarki, wallahi na yi maka a haru. Kuma ka ce min ka yafe min. Alhamdulillahi, na gode ma Allah. Wannan ma arziki ne a rayuwa ta duniya.
An fuskanci juna kuma.
Bari a yanzu a yi muku hoto.
To ƴan uwa, Allah ya muku albarka. Duk mai hankali idan ya saurari waɗannan jawaban zai ɗauki babban darasi a cikin abin da ya faru. Muna kira ga mawadata waɗanda suke da abin hannu su saurari wannan jawabin da zan yi a yanzu. Hakikanin gaskiya, wannan jawabi da ita wannan baiwar Allah ta yi ya tabbatar da wani abu da mutane da yawa suka gafala daga wannan abin. Shine sanadin da yake sa da yawa daga cikin mata suke shiga fina-finai. Abin da shi Naziru Sarkin Waƙa ya faɗa, ya ce akan nemi mata da lalata kafin a saka su a fim, akwai masu yin hakan. Ta ya ne ake samun wasu 'yan mata suke zuwa su jefa kansu cikin irin wannan halakar? Wataƙila sun san da haka ɗin. Babban dalilin da yake sawa shine abin da ta faɗa. Kamar yadda shi mawaƙin ya faɗa, ya ce talauci ne yasa ta yi. Gashi yanzu da kanta ta yi ikirari ta ce kebura ne. Wallahi sharrin kebura ne, ma'ana talauci ne, kamar mutum ne a zo da kebur a riƙa tsula masa yana jin zafi, ma'ana zafin dukan talauci ne. Wannan shine ya kai ta har ta yi waɗannan kalamai ga shi wannan mawaƙi. Gashi yanzu an ba ta kuɗi wanda bai fi naira miliyan 1 ba, ta fito tana godiya. Yaya kuke gani ya ku mawadata? Yaya kuke gani ya ku masu abin hannu? Inda a ce kafin ta shiga ita wannan sana'ar fim ɗin, a iya rukunin inda take a makwabtanta, wataƙila ma a danginta ba za a rasa wani mai kuɗi ba. Wani ya ɗauki miliyan 1 ya bata ya ce ki yi kasuwanci. Kuna ganin za ta shiga fim? Bai zama dole ta shiga ba. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilai da suke tabbatar da cewa da yawa wasu suna shiga wannan masana'anta ne domin talauci da ya koro su. Saboda ma iya cewa ita wannan masana'anta ta Kannywood wani guri ne da ya tattaro mutane iri-iri. Wani zai je don neman suna, wani kuma talauci ne ya masa zafi, musamman ya mace, tunda in kuka kula 'Ya'ya mata su aka fi ruɗa suna shiga wannan masana'anta ɗin. To a matsayin mace wacce take ganin ita lokacinta ne, tana da shekaru irin wanda ake nema, ta mallaki kyau na sura da na fuska wanda za ta iya jan hankalin mutane, in ta je fim ɗin za a iya karɓar ta sata, ta nan ne sheɗan yake ruɗar da yawa daga cikinsu su shiga. To kaga kenan in muka kiyasta wannan da abubuwa da yawa da suke faruwa, za mu gane cewa akwai laifin mawadata. Laifin mawadata ya taimaka sosai wajen samuwar ayyukan laifuka. Ita wannan iya abin da ta yi ta shiga fim. To amma akwai, in muka kiyasta waɗanda suke ake kama da laifi, wani ya yi garkuwa, wani ya kashe wani don ya samu kuɗi, za mu ga cewa duka waɗannan da yawa daga cikinsu talauci ne ya koro su. Ba su samu wani ƙirji mai tausayi da zai rungumo su ya jiyar da su daɗin wannan duniyar ba. Ba su samu wani mutum wanda zai tallafa musu ya tashe su daga karayar da ta same su a cikin wannan rayuwar ba. Idan suka juya nan suka juya can suka ga babu wata mafita, to da zarar wani abu ya bayyana a gare su, ko da wannan abun wani rami ne mai hatsari, sai su faɗa domin azatan su a nan mafita take. Ba su san cewa sun ƙara jefa kansu cikin wata musibar wacce ta fita baya muni ba ne. To da haka muke kira ga mawadata a riƙa ba wa 'ya'ya mata kulawa. Wasu za ka samu iyayensu sun mutu, ba su da wani gata a rayuwa wanda zai tsaya musu, kuma su manyan mata ne, ƙannansu ko da maza ne yara ne ƙanana, su kuma su ne manya. To a irin wannan yanayin ne idan mace ta juya can ta juya nan, wata sai ta faɗa bariki. Waɗanda Allah ya kiyaye su ne ma ake samun suna tunanin bar in shiga fim ɗin. In ta shiga fim kuma hakan baya lazimta ta zama 'yan bariki. A iya samun wata ta shiga ta lalace, a iya samun wata bata lalace ba. Wata kuma ma tana iya yin haɗa kai da 'yan garkuwa, tunda mun ga an kama mata da suke safarar wasu abubuwa na abinci ko man fetur ko wasu abubuwa zuwa ga su 'yan ta'adda. An kama su da yawa a jihar Katsina, Sokoto da sauransu. Muna ganin ana bujuro da su, jami'an tsaro suna bujuro da su, an kama su da irin waɗannan laifuka. Ta haka muke kira ga hukuma, a afuwan ga al'umma, mu riƙa jin kan talakawan da ke kewaye da mu, musamman 'ya'ya mata. Mu ji tsoron Allah, kada ya zama na kuma garin taimakon mutum ya rufta, domin wani daga taimakon shi ma sai shedanci ya shigo, sai ga yana neman 'yar mutane da lalata. Ka fara sa ikhlasi a ranka, ka kyautata niyya, ka sani cewa in ka taimaki 'ya'yan wasu, kai ma Allah zai taimaka wa naka. Da zarar an samu wasu masu ƙaramin ƙarfi a gefenka ko a danginka, marayu ne ko ba marayu ba ne, daidai gwargwado taimaka musu. Idan ana ragewa masu ƙaramin ƙarfi raɗaɗi, hakan zai rage yaɗuwar ayyukan ta'addanci, zai rage yaɗuwar ayyukan rashin kyautawa ire-iren waɗannan. Yanzu kun ga wannan alkhairin da wannan bawan Allah ya mata ya sa ta fito tana waɗannan kalamai, kuma bata musanta abin da ya faɗa ba, ta ce talauci ne ya sa ta yi. To saboda haka wajibi mu za mu gyara. Idan mun gyara al'ummar mu ta mu ce, in mun batta ta lalace alhalin muna da damar mu kyautata mata kanmu. Amma game da shi abin da shi Naziru ya na bata wannan kuɗi, abin koyi ne. Duk irin ƙiyayyar da kake da mutum, idan yayi abin alkhairi yana da kyau kai ɗauki wannan abin alkhairin kai koyi da shi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana kada ka rama, wato mutum ya maka mummuna kai kuma ka saka masa da mummuna. Kuma haka ɗabi'ar annabi take. Manzo sallallahu alaihi wasallam la yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa. Ba ka masa mugun abu ya saka ma da mugun abu, sai dai afuwa ya kau da kai sallallahu alaihi wasallam. To kaga ba abin da zaka yi wa mutane a wannan duniyar ka mallake zuciyarsu irin kyautata musu. Ka zama mai afuwa, ka zama mai rangwame. Walau kunta faddan ghalidan lam faddu min hawlik. Almuhim abin da yayi abin ayaba ne, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da yayi. Kai tsaye bari mu tafi kan rahoto na biyu. A zaman shari'ar da aka gabatar jiya, Abdulmalik, kamar da muka riga muka gabatar muku, makashin Hanifa ya musanta cewa ya kashe ta. Ya musanta hakan, inda ya ce kawai dai da shi aka haɗa baki aka sace ta. To, a wannan zama lauyan da yake wato jagorantar wannan ƙara mai suna Barista Muktar Labaran Usman, wanda ya zo ne daga ofishin lauyoyi, ofishin ƙungiyar lauyoyi masu taimakon masu ƙaramin ƙarfi, ya nemi kotu da ta bashi kwafin shari'a ɗin, wato shari'ar da aka gabatar ta baya, domin ya san inda za a wato ko inda za a ɗora. To an bayyana cewa ya zo tare da wasu lauyoyi mutum bakwai, waɗanda waɗannan lauyoyin za su kasance tare da shi domin taimakawa janibin Abdulmalik makashin wato ko Hanifa. Wannan rahoto mun same shi ne daga rediyon Arewa Rediyo, shahararren gidan rediyo a jihar Kano. A bari in sanya muku wani ɓangare na zantawa da wakilin su yayi da shi yayin da Yake bayani bayan gudanar da waccan shari'a.
Charges biyar da aka tuhuman su, ɗaya sun ansa na haɗin baki, sauran kuma ba su ansa ba, guda huɗu. Mun roƙi kotu a ba mu dama mu shirya da lauyoyinmu da mu shirya karar zuwa 2 da 3 watan gobe.
To ‘yan uwa, a jiya a cikin shirin da muka yi mun yi maganganu da yawa game da wannan batu, a inda muka ce dama mutane suna ta hasashen bai zama dole a kashe wato Abdulmalik makashin Hanifa ba. Amma game da shi wannan lauya da ya zo ya tsaya a yanzu, wasu suna ganin kamar gwamnati kariya za ta ba Abdulmalik, ba haka ba ne. Kamar yadda mun faɗa a baya, ka'idar aikin ce haka. Ka'idar aikin ce idan kes babba ne irin wannan, ko da mutum ba shi da lauya, dole za a ba shi wani lauya. Da haka yanzu ba za mu ce komai ba, ba za mu ga cewa murɗiya ake so a yi ba, har sai mun ga yadda shari'a ta kaya. Da haka ita shari'a mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa a yi adalci, kuma ya sa ƙarshen lamarin wannan bawan Allah shine a kashe shi. Sannan sauran masu kashe-kashe su ma a ci gaba da kashe su domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Rahoto na uku da za mu tattauna kuma rahoto na ƙarshe shine batun Abba Kyari. A jiya mun gabatar da shiri na musamman cewa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA tana neman Abba Kyari ruwa a jallo bisa tuhumarsa da take da alaƙa da wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi, inda ta saki wani bidiyo a matsayin hujjarta. To a yau kuma mun sake samun wani rahoton. A jiya mun ambaci cewa waɗanda aka kama 'yan ƙasar Habasha ne, to kuskure ne. Waɗannan mutanen 'yan Najeriya ne, sai dai jirgin da aka kama su jirgin Habasha ne, wato mutane ne Inyamurai ne, 'yan kabilar Ibo ne, sun taso daga Ethiopia, kuma ga dukkan alamu ba ma jirgin Ethiopia, shi ma Ethiopian ba daga wata ƙasar suka taso suka zo Ethiopia. To bayan sun shigo Najeriya sun sauka a filin jirgin Akamu da ke Enugu. To bayan su hukumar NDLEA sun gama binciken su, an yi duk wani testifying da za a yi, sun taho sai suka ci karo da jami'an hukumar 'yan sanda, su kuma suka damƙe su. Ta aka suka kama su? Su 'yan sanda sun samu labarin cewa waɗannan mutanen suna ɗauke da hodar Iblis. 'Yan sanda sun samu wannan labarin. Kuma suna da masaniyar cewa waɗannan ɗin sun ba wa waɗannan 'yan hukumar NDLEA cin hanci. Suna da masaniya su 'yan sanda, shi yasa ma suka bi su, suka damƙe su, suka yi ram da su. To 'yan sanda sun tafi da su, suna tsare a ƙarƙashin su. Yaya aka shi Abba Kyari ya shiga cikin batun? Ya je ne ya tattauna da su jami'an hukumar NDLEA game da abin da kuka gani a cikin bidiyo a jiya, wanda ma iya cewa inda wani kuskure shine abin da ya faru, wani abu ne dai na rashin kyautawa wanda shi ma Abba Kyari yayi ya sami zamiya. Amma dai a cikin jawabin da za mu ji a yanzu, IGP General Baba Alkali ya tona asirin wasu daga cikin ma'aikatan hukumar NDLEA, sannan ya nemi Buba Marwa, shugaban waccan hukuma, da ya kama ma'aikatansa in har da gaske yake, saboda kama Abba Kyari ba zai wa hukumar 'yan sanda daɗi ba, ba zai mata daɗi ba. Shi yasa ta yi martani ita ma da wannan, tana buƙatar a kama domin su ma suna da nasu hujjojin, suna da nasu hujjoji game da wannan batu. Bari mu karanta rahoton magani. Jaridar Legit ta rawaito cewa, wato kamar yadda suka hakaito cewa IGP ya ce binciken da 'yan sanda suka gudanar ya nuna cewa masu safarar ƙwayoyi na da alaƙa mai ƙarfi da jami'an NDLEA a tashar jirgin saman Akanu Ibiam da ke Enugu saboda suna biyan su kuɗaɗe. Masu safarar ƙwayoyi biyu da aka kama sun tabbatar da cewa sun daɗe suna harka tare da jami'an NDLEA tun shekara ta 2021. Kuma akan lamarin 19 ga watan 1 shekara ta 2021 an bar su sun wuce da ƙwayoyin. Wato a nan gurin IGP yana nuni da cewa akwai wani abu da ya faru tun shekara ta 2021 na kama masu safarar miyagun ƙwayoyi kuma aka ba su suka wuce. Yana ba da labarin wannan abin ne. Yake cewa IGP ya ce jami'an 'yan sanda ne suka kama su ba jami'an NDLEA ba, sun bar su sun wuce saboda an ba su cin hanci. Ma'ana su jami'an NDLEA sun bar waɗannan masu laifi sun wuce saboda an ba su cin hanci. Suna zuwa inda jami'an 'yan sanda suke, sai 'yan sanda suka yi ram da su suka kama su. Yake cewa masu safarar suna turawa jami'an NDLEA hotunan su kafin su isa tashar. Wata hukumar 'yan sanda tana da binciken da ta yi kuma ta gano tana da hujjoji da ita ma take bijiro da su a yanzu game da waɗanda take zargi daga cikin hukumar NDLEA. Daga cikin hujjojin akwai batun ɗaukar hoto, cewa sukan ba da cin hanci. Su masu laifin sun tabbatar musu da cewa suna da hulɗa da su tun shekara ta 2021. Kaga kusan sama da shekara ɗaya kenan ana yin wannan alaƙa ɗin. Kuma ga ma yanda alaƙar take kasancewa, sukan ba da cin hanci Tun daga can Ethiopia su sannan kuma su tura hotunan su zuwa ga su waɗannan jami'an da ke Najeriya na hukumar NDLEA. Ta yadda idan suka zo ba sa buƙatar su bincike, suna ganin hoton sun san su ne da kayayyakin su, za a basu su wuce. To su kuma 'yan sanda, bayan an gama komai na badakala, sun fito sun zo saitin inda 'yan sanda suke, sai su jami'an 'yan sanda suka yi ram da su waɗannan masu laifi ɗin. To hakan ce ta sa shi IGP ya ce shi Buba Marwa ya kama nasa jami'an idan har da gaske yake, ya kama su tare da Abba Kyari. Kaga kenan IGP bai korewa Abba Kyari tuhumar da aka masa ba, amma ya nemi a kama masu laifi daga cikin hukumar NDLEA. Me yasa da aka tashi ba a bayyana waɗancan ba, su ma an kama su, waɗanda su aka fara ba cin hanci kafin a kes ya zo kan hannun, wato ya zo kansu Abba Kyari? Kamata ya hukumar NDLEA ta fara bayyana nata masu laifin, ta ce an kama wane da wane da wane. To hakan ce ta sa yayin da aka saki abin magana ta fantsama, su ma hukumar 'yan sanda suka nemi a yi adalci, a fito da waɗancan da suka ba da cin hanci, su ma a ainihin wato ko hukunta su. Wannan shine abin da ya faru. Kuma a nan za mu gano cewa har yanzu babu wanda ya wanke Abba Kyari daga tuhumar da aka masa, babu wanda ya wanke Abba Kyari. Amma akwai wani abu da nake so mu gane. In kuka fahimci yadda labarin yake, lokacin da Abba Kyari ya je ya ba da waɗannan kuɗaɗe kamar yadda suka faɗa, ba wai jami'an, wato waɗannan masu laifi ba suna hannun jami'an NDLEA ba ne, suna ƙarƙashin hukumar 'yan sanda, domin ba su miƙa musu su ɗin ba tukunna. Domin su 'yan sanda bayan sun kama su, ba hurumin su ba ne su yi musu hukunci, hurumin NDLEA ne, za su sallama su su miƙa su ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. To kafin a sallama su tare da abin da aka kama su da shi na kaya ne aka fara yin waccan badakala da ake tuhumar Abba Kyari da aikatawa. To yan uwa, duk wanda ya fahimci waɗannan bayanan zai gano cewa Abba Kyari bai yi safarar miyagun ƙwayoyi daga wata ƙasa zuwa ƙasa ba. Asali ma su Abba Kyari sun tafi ne sun kama waɗannan masu laifi. To amma kafin a sallama su ga hukumar NDLEA shine wani abu ya faru wanda ya faru, wanda muke fata Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo gyara a cikin hukumomin gabaki ɗaya, domin kowane ɓangare da na 'yan sandan da na su NDLEA suna da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Sai dai Allah ya kyauta ya kuma bawa ci gaba da baiwa jami'an tsaro na 'yan sanda da jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi nasara wajen kama dukkan wani mai laifi. Sannan duk wani abu da yake ciki a cikin wannan lamari ɓoyayye wanda ba a san da shi ba, Allah ya bayyana shi. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.